Rahim. A wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam da Allah, ya ake yin azumin bakance, a haɗe ne ko kuma daban-daban? Bakance shine azumin da ka ɗora wa kanka, ba shari'a ce ta ɗora maka ba. Bakancen kuma kala-kala ne. Akwai mutlaq, akwai muƙayyad. Sannan akwai kuma muƙayyad bi sharɗin, akwai kuma muƙayyad bi gairi sharɗin. Bai bambancin su? Ka ce nawa Allah alƙawari kullum kullum sai nawa annabi salati 1000. An ɗora maka sai ka yi 1000? Kai ka iyakance da 1000 ko? To kuma dole sai ka yi. Kullum sai ka yi 1000 nan haka mutu. To da kai ka ɗauko alƙawari. Wani alƙawari kullum sai na yi sadaka da ₦1000. To lalle sai ka yi sadakan nan. Wannan shi ake kira mutlaq. Kaga baka ce in an maka kaza za ka yi kaza ba. Sannan akwai ko bakance muƙayyad. Ka ce Allah idan ka sa na ci jarabawa ta tai kyau, na samu first class ko second class offer, to ni kuma na yi alƙawari zan yi azumi na wata guda domin in maka godiya. Kaga wannan ka ɗau alƙawari amma da sharaɗi. Sai aka zo jarabawa ka samu third class, kaga ba magana yin azumi kenan, domin sharaɗin da ka sa don yin azumin bai cika ba, zaka ba sai ka yi azumi ba. To wannan shi annabi ya hana na ƙarshen, saboda shi ne ce inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Mai yin haka dama ba mai ibada ba ne, matsa bakinsa aka yi domin a fito da abin da ya kasa yi saboda rowa. Shi kuma na farkon ba a son yawan yinsa, to da mafi yawa waɗanda suka yi ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasa cikawa. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, yana sallah kullum dare, yana azumi kullum rana, yana saukar Qur'ani kusan kullum kwana uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage masa, ya ja ya ja, ya ce shi dai a bashi a haka, ya ce sai da tsufa ya zo masa. Dama Annabi sallallahu yake cewa mai yiwa rayuwa ta maka nauyi ka zo ka kasa. Yace sai gashi yana cewa ya laitani akhadtu bi rukhsati rasulillah. Ina ma a ce lokacin da Annabi ya rage min na karɓi rage. Lokacin yana jin ƙarfi ne da nishaɗi. Sai Annabi ya rage masa, ya ce mai yiwa kai tsawon rai, yanzu kana jin ƙarfi da lafiya kana yi da yawa, ka yi shekarun da ba za ka iya yi da yawa ba. Da kuma sai shekarun suka zo masa na ba zai iya da yawan ba, kuma ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan zai yi mai yawan. Haka duk da tsufan nasa haka ya dinga yin mai yawan, domin ya ce kada mun rabu da manzo Allah ina yin mai yawa, ko bayan san dawo ina yin kaɗan. Haka ya ci gaba da yi. Shi yasa yake wa mutane nasiha su daina ɗauko abin da shari'a bata ɗora musu ba su ɗora wa kansu, abin ya zo ya dame su. So da haka na iya wanda sunna ta koya ka tsaya a nan. Sannan shi ma akwai bakance akan saɓan Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Kamar yadda wani ya ce yau ba zai zauna ba, yau ba zai magana ba, yau ba zai shiga inuwa ba, kuma yau azumi yake. Sai ya zo ya tsaya a rana. Allah ya taimake shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da yanzu ne da wani ya kafa ɗariƙa da wannan. Ya ce ga wata ɗariƙa sabuwa ta fito, ba a zama, ba a shiga rana, ba a kaza. Sai ya tsaya haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango shi. Ya ce wancan waye? Aka ce Abu Isra'il. Ya to me yasa ya tsaya a rana kowa yana inuwa? Aka ce ya alƙawari ya ɗauka yau ba zai shiga inuwa ba. Alƙawari ya ɗauka yau ba zai kowa magana ba. Alƙawari ya ɗauka yau ba zai zauna ba. Alƙawari ya ɗauka yau yana azumi. Sannan sai ku ce ya zauna ya shiga inuwa ya magana ya cika azumin. Ragowar duk ba ibada ba ce. Allah ya taimake manzo Allah sai yana nan sai ya rushe abin shirman ya ɗauki na ibada. Da za a ce wata sabuwar ƙungiya ta fito ita kuma ba ta shiga inuwa. Wanda ya ce malami na taɓa yin